Ainihin Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta 1418, wato wadda ta yi daidai da 9 ga watan Mayu na hijiran Masihiyya ta 1997, inda ainihin shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi ya gabatar da huɗubarsa ta tsawon awa kusan 2 da kuma ainihin wato a ainihin sallar Juma'a gabatar.
Insha Allah.
Za mu so ka ɗan yi bayani game da wannan ziyara da mai girma ya kawo.
Eto a gaskiya wato kusan ni abin da zan iya cewa babu wani shugaban ƙasa da izo wannan jiha tamu aka yi masa karɓa irin ta wannan bawan Allah mai kishin addinin musulunci. Kuma muna shugaban ƙasa Janar Sani Abacha da ya tsaya tsayin daka ya gaske da wannan bawan Allah ya ziyarci wannan ƙasa tamu, ya sa mata albarka, ya yi maganganu wanda yake cikin yadda Allah. Wa'azin da imana a wannan wato filin idi na tabbatar zai taimakawa jama'an musulmi idan suka yi amfani da abubuwan da ya faɗa. Da fatan Ubangiji Allah ya kai shi gida lafiya.
To jama'a, kamar yadda aka je a wannan huɗuba da shi shugaba Gaddafi ya gabatar, akwai buƙatar al'ummar musulmi baki ɗaya haɗa ƙarfi kuma haɗa ƙarfi waje guda domin tabbatar da ci gaban musulunci da wato ɗan'uwantaka na musulunci tsakanin dukkan al'umma baki ɗaya. A madadin wato abokan aiki na da suka taimaka wajen wannan aiki, Sule Garba Bichi da Alhaji Idris Abba da kuma direban mu Nasiru da dukkanin ma'aikata a wannan filin idi domin kawo muku wannan rahoton, muke cewa huta lafiya.
Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na ci gaba da kawo muku ziyarar wato ainihin da shugaban ƙasar Libya yake yi a wannan jiha tamu ta Kano, tare da abokin aikinsa wato ainihin shugaba Ba'are Mai Nasara na ƙasar Nijar, wanda ainihin tun da farko kun riga kun ga yadda muka kawo muku saukarsa a filin jirgin saman Malam Aminu Kano International Airport, sannan muka kawo muku kuma yadda ya je gidan gwamnatin jihar Kano, kana kuma ku ga yadda ya gabatar da huɗubarsa ta sabuwar shekarar musulunci ta hijira ta 1418. Kana kuma a halin yanzu ga mu a fadar mai martaba sarkin Kano A inda za ku ga ainihin katafariyar dabar da ainihin mai martaba sarkin Kano a tare da gwamnatin jihar Kano suka shirya masa a wannan gari na Kano don ainihin martaba su wa'annan manyan baki namu. Kada dai masu kallon su manta cewar shugaban kasa Janar Sani Abacha shine ya tarbi shugaban, a inda kuma wannan abu shine kusan wato daga nan sai tafiya wato inda za mu gan shi a filin jirgin saman Malam Aminu Kano International Airport. A halin yanzu dai mun ga shigowar mai martaba sarakunan a Kano da kuma sarkin musulmi da Oni of Ife da kuma ainihin wato sarkin wato Shehun Borno, wanda suka dawo daga can ainihin masallacin Idi na Kano a inda aka gabatar da sallar Juma'a. To tunda sun riga sun shigo kuma a halin yanzu ga mai martaba sarkin Kano nan Alhaji Dr. Ado Bayero tare da ainihin mai girma wamban Kano Alhaji Abbas Sunusi, yana ainihin ƙoƙarin shaidawa mai martaba dangane da irin waɗannan shirye-shirye da aka yi domin ainihin karɓar waɗannan baki. To halin yanzu masu martaba sarakuna sun shigo wannan guri, kuma ana ganin yadda mai martaba sarki ya shiga gida ya fito domin ya je ya tarbi ainihin babban bakin nasa da suka zo wannan guri. A halin yanzu dai ga sultan nan shine a gaba, an riƙe masa lema wato Alhaji Maccido ainihin Abubakar, wato sarkin musulmi kenan na Sokoto. Kana kuma ga Shehun Borno nan tare da sarakunansa, ainihin kuma kan ana iya ganin ainihin dukkanin masu dawakai sun shirya kamar yadda ake gani. A halin yanzu ga fitowar mai martaba sarkin Kano nan ya fito domin ainihin ga 'yan kwalkwali nan da zagage tare da shi a gabansa domin tarbar manyan bakin. A kasance da mu. To da mai martaba sarki ya fito tare da ainihin kantoman mulkin soja na jihar Kano, kuma sun fito sun tsaya domin tarbar manyan bakin kamar yadda ake gani. Ga shugaban ƙasar Libya nan tare da Janar Sani Abacha da Ibrahim Ba'are Mai Nasara na ƙasar Nijar. Sun zo domin su hau can sama inda aka shirya wa manyan baki domin su gane wa kansu irin katafariyar dabar da aka shirya musu don karrama su.
Sabon Firandan na Najeriya. Sabon shugaban ƙasar Najeriya, Allah ya saka maka. Amin domin ne. Amin kana da babban bako. Marhaba baka, marhaba baka, marhaba baka, marhaba baka. Annabar dan bani, abin da kake wa ƙasa Allah ya saka ma. Ka yi abin da ba a taɓa yi ba a Najeriya. Shugaban.
Now this is the one thing that we do to you will see our warriors on horseback, and you will see beautifully dressed people who ride on ceremonial occasions. You will see them. Distinguished ladies and gentlemen, the Durbar has started. They are now coming round. I will leave it to the younger boys. We have got a louder voice and who can stand the rigors of standing.
Na dalilin da yasa yake shiga. Saboda haka yanzu ne wanda yake gabatowa a na gaba shine Makaman Kano, wanda yake shine hakimin Wudil. Bayan shi kuma sai na uku su akwai a Walin Kano, wanda yake da majalisar sarki ne, shi ne na uku a wani irin tsarin hawa. Sai kuma na huɗu su Makaman Kano kenan, hakimin Wudil, shi ne yake zuwa yanzu. Wakilin makama kenan ga shi nan.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani dai a halin yanzu fara, kuma ana iya ganin wato ƙungiya ta farko sun yo gaba, kuma suna yi wa shugaban wayannan ƙasashe da sarakuna jinjina don ainihin gaishe su. Babu shakka wannan daba, idan ku kasance da mu za ku ga da ainihin manya-manyan hakimanmu, musamman irin su Galadiman Kano da kuma irin su Talban Kano da kuma irin su Zannan Kano da irin su Wamban Kano, irin su Turakin Kano, su Tafidan Kano, yadda suka yi shiga ta bajinta, da kuma ainihin irin su Jarman Kano, za a gani duk a cikin wannan shiri insha Allahu. Kuma yadda za mu ga yadda Mai Tafari shi ma ya zo ainihin ya ainihin ƙayata wannan daba tamu dangane da harba bindigogi da aka yi a zamanin da Mai Martaba Sarki ya fito.